أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر الدار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu, mun dawo daga dogon hutu da muka tafi na azumi. Alhamdulillah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, ya karɓi azuminmu, ya samu cikin yantattun bayi. Mun dawo kan karatunmu na diwanin Maulana Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Idan ba manta ba, wato za mu tashi sabon diwani, wato Salwatu Shujun fi Madin Nabiyil Mamun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tashi diwani, wato harafi na farko a cikin wannan diwanin. Shehu yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi haqqa qadir daril azim. Yana cewa wato harful hamza, harafin da ke karewa da alhamza kenan, shi zai fara kamar yadda ya saba. Yace iraya ladal mahi baila hibai kabuli wa tadhirihi wa raf'u gidai wa yuthbituni fil khadimin ahadiyahum wa yaqbalu amdahi liyawmi liqa'i ويقطع عني البين بالوصل دائما قد اشتعلت بالشوك كل حشاي. يا أحمد يا خير الأنام نبينا، فمن نبينا فمنك أتى الأرسال كل هباء، وفي كل حي من هبائك نعمة، فأسدل لإبراهيم سيبا أطائي. فقير غريب شائر خادم لكم محب لك للحب كل جفاء. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وأهل عباء. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kiraya, shau ya ce wato liyafan da za a shirya mun liyafa ta, ma'anan kira wato tsarin masaukin baki na abinci wanda ake wa bako in ya zo shi ake masa kira. To yana ta kiraya ni irin sauka da za mu a matsayina na bako ladal mahi a wurin annabi almahi dalali sallallahu alaihi wasallama shine qubaila hibai, kan ma a bani kyauta, tunda annabi mai kyauta ne, kowa zo sai ya bashi. To farkon abin da za a fara mun na saukan baki a matsayina na bako da na iso shine kabuli, in samu karɓa wurin sa sallallahu alaihi wasallama. Wata tsihiri, sannan a tsarkake ni, wa raf'i gitayi, sannan a yaye mun hijabi, wato a yaye mun duk wani hijabi. Wa yuthbituni, sannan annabi ya tabbatar da ni fil khadimi na cikin hadimansa, hadiyahum, in zama cikin masu man wanda ya fi su zama mai babban rabo a cikin hadima. Wa yaqbalu amdahi, ya karɓi ya babbaki na yabon da nake masa, liyawmi liqa'i, har zuwa ranar saduwa. Ko kuma a ran da muka haɗu da shi alaihi salatu wassalam, a ran nan ya karɓi yabona, ya zama ina cikin wanda aka karɓi yabonsu. A wani waje yana cewa in katabul muddahu yawman wa asbatu sumati akum mislal ladina qad hasan. Wato wa in katabul muddahu, malaman larabci suna kira irin wannan ainihin bina'in wa in katabal muddahu ne, amma suna kiransa wai yaren akalunil baragis.
A cikin Laraba akwai masu tabbatar da wawul jama'a akan fi'ili madi, bayan kuma za a ambaci sunan fa'ili, wanda ba haka aka saba ba. Misali, Alqur'ani na cewa qala allazina la yarjuna liqa'ana, ba zai ce wa qalu allazina ba. Amma Qur'ani ya amfani shi a suratul Anbiya, yana cewa asarrun najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mislukum. To wa in katabul muddahu yawman wa athbatu sumati akun misla allazina qad hasanu. Idan da har masu yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rubuta yabon su, suka tabbatar da abin da suka rubuta, to wato ina sa ran nima in zama cikin waɗanda aka karɓi yabon sun kyautata a yabo. Wa yuthbituni fil khadimina hadiyan wa yaqbalu amdahi li yawmil liqa'i, ranar saduwa da shi ya zama ya karɓi yababbakin da nema. Wa yaqtau annil baina, ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke mun tsakani ni da shi da mene? Bil wasli, da saduwa. Ya zama tsakanina da shi ba wani hijabi, babu gefe, babu shamaki. Saboda me? Saboda na samu saduwa da shi alaihi salatu wassalam da'iman, kuma saduwa na dindindin wanda ba yankewa bayansa. Qad ishta'alat bishauqi kullu hasha'i, kullu hasha'i, duka kayan ciki na, ishta'alat bishauqi, ya kama wuta, ba da kuma wuta ba, da shauƙi. Shauƙi ya ƙona abin da ke ciki na gaba ɗaya. A Ahmadu, ya to ya Ahmadu kenan, ya khairal anami, ya fiyayyen halitta, nabiyana, annabinmu, faminka atal arsala kullu hibai. Abinda sa na kafe a ƙofar ka ina neman wannan kyauta, saboda dukkan manzanni ma da suka samu kyaututtuka daga Allah albarkacinka ne, ta hanyanka ne. Farkonsu wanda ya fara samun kyauta Annabi Adamu ne, lokacin da aka kera masa matarsa Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙarinsa, sai aka ce sai ya biya sadakin aure. Menene sadakin? Aka ce wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan da ba wannan salatin ba, da ba auren ba, da ba fiyan adam ba, da ma tukunna kyaututtuka ba su biyo baya ba. Sannan kuma haka wajen ceto da Annabi ya yi tawassuli, rabbi bi Muhammadin lama gafartani, lama gafartani, kuma aka masa gafaran. To da dai sauran dukkan manzanni, kowanne ya samu ne albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi kulli hayyin min hiba'ika ni'matun, ya Rasulullahi, a kowace kabila, a kowace jama'a, babu inda ni'ima daga cikin kyaututtukanka bai sauka ba, babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka zo fadarsa lokacin da yake da rai, zaka samu duk ɓangarorin duniya a lokacin suna da wakilci. Mu nan Afirka ba a cikin mu Allah ya ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a gabas tsakiya ya ko shi a Makka, amma sai muka samu wakilci